But since they have decided to do it that way, we are going to take that issue as final address.
Yi mana Hausa, tunda ana Sokoto, suna so su san abin da ake ciki.
Shi yau an dawo wannan zaman kotu na wannan tribunal yau, ya kamata su shi a hukumar zaɓe ta fara kawo shaidanninta.
Shaidanninta.
Amma kawai sai aka fara kwatsam sai suka ce ba su da shaidu za su kawo. Mene ne ya kuke kallon wannan?
To, bisa ganin sanin ku, karan da muka yi shine mun ce hukumar zaɓe ta tafka kurakurai a zaɓen da aka yi a nan jihar Sokoto, da ya sa shi ɗan takarar APC Ahmed Aliyu Sokoto aka ce ya faɗi wannan zaɓe, aka ce PDP ta suka ci zaɓe. To, mun kawo ƙara, mun gabatar da hujjoji da ya sa ya kamata a rushe wannan zaɓen, a mayar wa APC da zaɓen ta ci. Amma su hukumar zaɓe a yau ya kamata su gabatar da bayani na kare kansu, amma sun ce su ba su da bayani, za su dogara ga abin da aka riga aka gabatar. Saboda haka yau mun zuba musu ido, muna jira shi gwamna Tambuwal da kuma jam'iyyar PDP su kawo abin da su za su ce na kariyarsu akan wannan.
Wato kun shirya tsaf, kuna jiran su shaidannun sakan
Hukuma.
To, mu a matsayin mu na lauyoyin Petitioners, shi mai masu kara, a shirye muke, duk abin da za su kawo, Allah da za mu musu tambayoyi da ya dace bisa ga ka'ida ta shari'a.
Petitioners.
Muna godiya ƙwarai da gaske.